Karo na hudu kenan da ma'aikatar ilimi, kimiyya, fasaha da kirkire-kirkire ta jihar Borno ta samu nasarar kammala shirin horas da malaman firamare a faɗin jihar Borno, da malamai 1,181 daga ƙananan hukumomi 19 na jihar suka samu halarta. An gudanar da bikin yaye malaman ne a ranar Alhamis, 6 ga watan Fabrairu, shekara ta 2025, a kwalejin ilimi, kimiyya da fasaha ta Umar Ibn El-Kanemi da ke garin Bama. Horon, wanda aka gudanar a ƙarƙashin shirin nan da ake kiransa da Agile, na da nufin bunƙasa ƙwarewa da cancantar malamai a faɗin jihar. A nasa jawabin ga malaman da suka kammala samun horon, kwamishinan ilimi, kimiyya, fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire, Injiniya Lawan Abba Wakilbe, ya miƙa gaisuwa ta musamman ga mai girma gwamna Farfesa Babagana Umara Zulum bisa jajircewarsa na nema wa ilimi da ilmantarwa tagomashi a idon duniya, kamar yadda jihar ke ci gaba da saka hannun jari wajen horar da malamai don ci gabanta.
Having attended this program, yadda PAMSEC ta faɗa, za a gyara salary grade level, za a implementing na new minimum wage. But what are we expecting? Me muke tsammani? Za ku yi mana aiki, za ku tafi makaranta, kuma za ku koyar da ɗalibai. Wanda bai yi haka ba, tattam za mu biyo shi da goronmu a hannu. Don ba yadda za ka yi ka ci ladan kuturu ba ka yi mar aski ba. We give you all this, we expect outcome. Saboda haka malamai, in as much as mai gidana ya cika alkawari, kuma za ku cika alkawari, za ku rike amana da aka baku na koyar da yaran mutanen da aka sa hannunku.
Shi kuwa mataimakin shugaban jami'ar jihar Borno, Farfesa Babagana Gutti, ya shaida wa DCL Hausa cewa cikin malamai 878 da suka halarci wannan horo, 810 sun kammala samun nasarar cin jarrabawa. Sannan kuma za a miƙa sunayen malamai 66 da ba su yi nasara ba da waɗanda suka kasa zuwa wajen horon ga ƙananan hukumominsu domin su ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Ya ce tuni gwamnati ta gyara duk matsalolin da ya shafi albashin malamai a faɗin jihar.
Kaga shi harkan ilimi din ai da kwamishina ya zo din, da farko dai shi mai girma da ya kawo shi din ya nuna masa cewa kaga kana da kwarewa a harkan ilimi wannan, kuma ka san yanzu ilimi ya tabarbare. Saboda haka muna so mu tabbatar a yi wani abin da harkan ilimi ya sake dawowa. Kaga to shine shi kaga kwamishina ya zo ya zauna ya fara wayannan policies nashi na tantance malamai, na gine-gine, na kayan karatu da sauransu. Kaga dai yanzu mun ga mun kawo makura na karshen shine haka training na malamai. So an ga kayan aiki, ga makarantu an gina, kaga malami an koyi, an kwarar da shi, kaga ya shikenan, ai sai karatu.
Shi ma shugaban kwalejin horas da malaman cewa ya yi yana da tabbacin cewa abin da suka koyar da su malaman zai zama alfanu ga dukkan al'umma baya ga yaran makaranta.
Alhamdulillah, ba ka ga misali ba yanzu wannan matan anan ta yi. To saboda haka na gamsu, malamai na ba malamin je kaka da ba ne, malamai ne na ƙwarai, suna da experience ba, malamai ne na ƙwarai wanda ka san teacher ana cewa su ne malamai na.
Ya me kuke tsammani nan gaba ƙarshe?
Eh, a ƙarshe shine muka yi bayani, ilimin da suka samu a nan su je su koyar ma yara mu da jikokinmu, su koyar musu abin da koyar musu.
Su ma malaman sun nuna farin cikinsu tare da godiya ga hukumomin da suka shirya wannan horo. Sun ce yanzu kan sai aiki, babu kama hannun yaro.
Eh, alhamdulillah, mun ji daɗi sosai. Kuma wannan horaswa da kamar suna muna gani kamar wato wani nau'i ne na musgunawa, kamar haka muke gani. Amma da muka zo muka samu kanmu a nan, malamai mun samu malamai sun fara training namu, mun ji daɗinsa sosai. Akwai abubuwa da yawa wanda muka karu da shi bayan zuwan mu a nan, musamman game da teaching method da sauran science and technology. Wannan bangaren guda biyu mun samu karuwa sosai, ba kadan ba ne.
Gaskiya mun koyi abubuwa da yawa a cikin wannan koyarwar da aka mana wanda a baya ba mu san da shi ba. Amma zo mu ba ma wannan mun san abubuwa da yawa. Amma yanzu ina gani a shirye nake in koyar da maths in aka bani. Gaskiya abun ya burge, ya kayatar, kuma duk wannan da taimakon shi Professor Kalli Tijjani aka samu wayannan abubuwan duka. Ba abin da za mu ce mishi sai godiya. Kullum dai muna cikin mishi addu'a, Allah ya raba shi da bakin.
Masana dai sun ce ana sa ran nan da ɗan wani lokaci jihar Borno za ta zama a sahun farko wajen ba da ilimin firamare mai inganci a faɗin Najeriya. Garba Muhammad, DCL Hausa, daga garin Bama a Jihar Borno.
DW Hausa.